Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, sunana Fuad Umar. Kuna sauraron mu live, wani short episode na Fact Check. Alhaji Atiku Abubakar, presidential wato candidate na PDP election daga Nigeria, ya make wasu statement a wato bayanin da ya yi, shi ya reference former president na United States mai suna Abraham Lincoln. Za mu duba statement nan, maganin da ya faɗi na haka nan ne kuɗi ba haka ba ne. Kun san nan Qibla FM muna keep su ne on their toes. Don abin da suka faɗi duka za mu ta bibiyar maganar su mu make sure kaman gaskiya ne. Akwai episodes da daman da za mu zo mu warware, amma mun shiga cikin wannan magana na Alhaji Atiku Abubakar ya yi game da former President Abraham Lincoln yanzu nan Qibla FM. Let's go. Brilliant. Kamar da kuka sani, election daga Nigeria ya yi zafi, kuma candidate nan kuma sun take position for the final wato sprint. Atiku Abubakar, Tinubu, Kwankwaso, Peter Obi, dukansu suna gear up. Amma kamar da muka muku bayani, duka hudun gaba su hudun duka za su final round nan ba. Biyu za su saura cikin wannan race. Third person da zai saura kuma ya depend me yasa zai saura cikin racing nan. Mun yi bayani, mun zo mu shiga wurin nan kuma another time. A wannan lokacin ga Atiku Abubakar, presidential wato candidate na PDP. Recently ana magana da shi tsakanin shi da wani wato mutane Najeriya sunansu Arise. Suke mishi tambaya game da wato yanda ya ta saura yana ta run for president many times. Menene motive, me yasa yake yi haka nan? To ya ba su wani response. Cikin response na ya catch attention na Qibla FM. Kun san mu nan kunnuwanmu na jin komi, kuma wani abu hakan ya shigo cikin tarihin da yake yana nan a hannunmu, za mu yi bayani kai, mu fito da tarihin nan, mu nuna ma mutane wato wannan tarihin nan. Mu ji magana bakin shi yanzu nan, sannan mu ci gaba. Roll it in a moment so we can mu ji abin da ya faɗi.
We have several leaders all over the world who have made attempts to serve their country. One of the greatest presidents, you know, in the American history is Abraham Lincoln. This was somebody who ran up to five, six times before becoming the president of the United States.
Atiku Abubakar wai Abraham Lincoln ya run almost five to what, six times yake before he won the seat, presidential seat nan. Shin haka nan ne magana yake? A wannan maganan shinga muka duba record na shi, mu ce Atiku Abubakar maganan shi na false ne, ba gaskiya ba ne. Abraham Lincoln ya run for local elections, wasu ya ci, wasu bai ci. Amma in ya zo wurin presidential election, bai run that many times kamar yadda former vice president Alhaji Atiku Abubakar yake claim ba. Bai run that many times ba. Quickly mu duba cikin wani background na wato mu fara tun 1858. Ya an shi wannan Abraham Lincoln an choosing shi candidate for Senate daga wato state of Illinois, Republican kenan. 1858 nan shi ya zo soma wato debate da sauransu. Lokacin yake fitowa cikin siyasa, lokacin yake fitowa. In muka zo kuma wato ya win popular vote 1850 wa 58 nan. Ya zo har ya zo ya bai samu wannan go ahead ba. Amma president ya run president one time, shine 1860. Ya run for president one time kuma ya win wannan election nan. Isa maganar da Atiku Abubakar ya yi, ya ce wai Abraham Lincoln ya run five to six times or whatever before ya ci presidential election na, ba accuracy cikin, misleading statement ne. Inda ya ce zai hahada da sauran local elections da sauransu, da mun have a different conversation. Amma wurin presidential na ya run one time, ya ci wannan election nan 1860, ya zama wato the president of the United States. Shi ne wanda yake sananne ne ƙwarai shi wannan Akwai wani da yake Atiku Abubakar da ya yi misali da mishi, shi kuma mai shi cikin ƙasar mun yake, ana kiran shi Lyndon LaRouche. Shi wannan Lyndon LaRouche ya run for president eight times, so takwas ya run for president. Amma eight times in dukan da ya run kuma bai ci ko ɗaya ba, ko ɗaya bai ci ba. Shi sa inda ya ce shi ne ya run for that many times da ya make sense. Amma wurin Abraham Lincoln, Atiku Abubakar is wrong. Ya run one time kuma ya win election now. Shi ne gaskiyar maganar na. The closest Abraham Lincoln ya zo to the presidency shine lokacin da ya run for vice presidential wato spot ya run, wannan bai samu ba. Amma bai taba run for presidency ba until wannan 1860 shi ya win, ya serve kuma har lokacin da wani ya kashe shi cikin office. Shi sa wannan maganan Atiku Abubakar na ya yi misali da kamar Lyndon LaRouche, 1976 all the way to 2004, kowane shekara, kowane election from 76 to 2004 ya run for president cikin America. Shi wannan Lyndon LaRouche, akwai wasu ma da ke mishi wani kallo kamar yana run wani domin ya kawo gadama cikin election nan, ba wai domin, wasu kuma suka ce yana da wani personal ambition ne, ba domin yana so ya serve ƙasa ba ne. Domin in dai 1976 ka ce candidate na they were not good, shi yasa ka komo kake son ka represent garin. To 1980 kuma ba mai kirki kuma shi kai, 1984 kuma shi kai, 88 kuma shi kai, na ka gan kamar wani personal ambition ne, ba wai domin ana like wasu more qualified candidate ba ne. Shi yasa an ka sauran kana run for president over and over and over and over again, shi a so maka wani duba kaman kana so ka samu wannan mandate nan ne domin ka satisfy kanka, wani ambition ne da yake ka set for yourself, kamar you wanna be president. So da yawa abin da yake bari mutane suke low kenan. Muka zo daga Africa kuma, akwai wani da yake ya shiga cikin wannan misalin ga Abdullahi Wade daga wato Senegal. Shi kuma in muka duba recording nan, kun ga ya run 1978, ya run wato 1988, 83, 88, 93, duka ya lose na ya zo win 2000 and 2007. Those examples na ya shiga. Amma dai kuma akwai wani similar abin da muka gani tsakanin Wade da kuma Atiku Abubakar. Atiku yana da chance ya win wannan election ga, no doubt yana da chance ya win wannan election, amma fact da ya present cikin maka statement shi na ba accurate ba ne. In Atiku ya win election ga, in ya karɓi wato kujeran da ya kasance yana da 76 years old, 76. Shi yasa wannan 76 ga ya girme Wade, don lokacin da Abdullahi Wade ya win presidency daga Senegal, ana ga ya sufa ma he was just 74 years old at that time. Sa Atiku ya kasance 2 years older than wato Wade in ya je ya ci wannan wato election ga 2023 in Nigeria, which yana da chance, yana da chance, amma dai ba done deal ba ne. Yana da chance bi ma'ana he's one of the leading candidates, domin in ka duba field na recently ma zan Atiku ya fara gain ground, yana gain ground sosai a cikin wannan election nan. In muka samu lokaci muka zo mun yi tattaunawa, mun gwada wato ta wani ɓangare muka gan yana gain ground da kuma abubuwan da yake yana helping shi from the last time da muka baku wani episode. In ka duba picture na, ka san kamar yes, yana da chance ya zama the next president of Nigeria. Other candidates na kuma suna da chance. Abin da momentum yana shift week, ga kan kamar wani ya doki momentum na shi ya switch another time. Presidential election yadda yake kenan, ba ka kai tafiya cikin campaign na all the way without tuntube, ka ta tuntube here and there. Shi yasa an kai tuntube, shi wani take advantage, kaga ya shiga gabanka. Haka za ka ta yi, haka za ka ta yi har akwai wani abu kuma da yake Kwankwaso da kuma Peter Obi da Tinubu ya kamata su yi. Da wannan abin nan na gan alama, ni a gani nan na gan ya kamata su yi. To na gan alama Tinubu ya so ma yin wannan abin nan.
Tinubu ya so tattaba wasu abubuwa. To wannan abin nan da Tinubu ke yin nan ya gwada kamar shi kuma ya tashi bacci, domin Alhaji Atiku Abubakar yana gain ground. In dai ka saya za ka defeating shi koko kana son ka beating shi, then ya kamata ka master game ka. In ba haka ba, bai yin easy. Mun zo back very shortly, mu zo mu kakkawo wannan breakdowns nan on Qibla FM ba da jima ba. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site mu nan an kame shirye-shirye mu na jiya, na shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, duka za ku same su kan wannan site nan. Muka sake kuma wani key phone numbers mu da ake kira, muna barin shi a wurin nan kuma domin a sa inda yake, inda za a samu yanda za a wangan mu. In kana saurara kan Facebook page na Qibla FM kuma, akwai contact details mu kan wurin nan, da direct number mu da kuma na wato WhatsApp. Za ka reach out a ɓangarorin duka, mun get back to you. Until the next episode na wannan Fact Check, suna na Fuadu Umar. Ina hope dukan ku have a good day. Mun dawo shortly. Salam.